Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau muna ɗauke da waɗansu ƙa'idoji ne guda uku waɗanda idan ka ɗabbaƙa su a rayuwarka, ka kiyaye su, wallahi za ka kuɓuta kuma za ka yi nasara a rayuwa. Daga cikin ƙa'idojin nan akwai yiwuwar ka ga waɗansu suna aibatan aibubbukanka ko kurakuranka. To in ka ji irin haka, kada haka ɗin ya baƙanta maka rai, kada haka ɗin ya dame ka, kada haka ɗin ya sa ka ce kana fuskantar su kana cewa bari ka je ka tashin hankali. A'a, me ya kamata ka yi a nan? Ka gode wa Allah. Allah ne za ka gode ma da ya shagaltar da su da aibatan aibubbukanka a maimakon kai ne kake ambatan nasu aibubbuka ɗin. Domin a cikin wannan aibatan aibuka da suke yi, ɗayan abu biyu ne. Na farko, idan abin da suke faɗa a kanka haka ɗin ne, sun taimaka maka domin za ka gyara in kana da hankali. Gobe me za su faɗa? Sai sun wayi gari sun rasa abin da za su faɗa game da kai. Na biyu, idan kuma abin da suke faɗa ba haka ba ne, suna kwashe maka zunubanka ne. Domin azzambu shu'umun ala gairi fa'ilihi, shi zunubi da muke ganin sa ɗin nan, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shu'umin al'amari ne, kuma musiba da bala'in ba ta tsaya a karan kan wanda shi ɗin ne ya yi zunubin ko yake aikata abin da ba daidai ɗin ba. In ayyarahu ibtuliya, idan kuka aibanta shi akan wannan abu da kuka yana yi, ba ku yi mai nasiha ba, ba ku yi abin da ya kamata ba, ibtuliya, sai Allah ya jarrabe ku da irin laifin ne, da waninsa ne ko da mafi muninsa. Wai niktabahu asima, idan kuma kuka yi gulmarsa, kuna tsaya kuna kai komo kuna gulmashi saboda abin da kuka yana yi, asima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kun samu zunubi. Idan kuka yi shiru, ba ku yi mai nasiha ba, ku bi hanyar da ya kamata ku bi ba, sharaka, kun yi tarayya da shi a cikin wannan laifi. Saboda haka don ka ji wani na batun ka ko aibanta ka, abin da ya kamata ka yi, ka gode wa Allah. Sai abu na biyu, ƙa'ida ta biyu da in ka riƙe ta za ka yi nasara, za ka rabauta, shine ka yi ƙoƙarin kaucewa matacciyar alaƙa. Kar ka riƙa neman abu a inda babu. Kar ka dage ka doge a wuri ka yi ta kai komo, ko kasuwanci ne ka yi ta cewa sai shi sai shi, bayan no way, no way. Kar ki ce a dole sai kin auri ne, bayan no way, no way. Ba ya san ki, maybe bai ma san kina yi ba, maybe babu hanyar da za ku haɗu, babu duk irin waɗannan abubuwa suna nan dai. Kada mutum ya kutsa ga matacciyar alaƙa ya ce sai ta ƙullu bayan babu dalili, ba li ba la. Ka ce sai ka zama sarkin kaza bayan baka da mahalli, kai ba ɗan gado ba, kai ba ɗan gari. Duk wani abu dai wanda ke alaƙa ce matacciya ko tsakaninka da wani, ka kutsa sai kana so dolin dole sai ka mu'amalanci mutumin da bai da buƙatuwa da kai. Wannan ma ka yi ƙoƙari ka kauce masa, ka je inda ake buƙatuwa da kai. Abu na ƙarshe wanda yana da matuƙar muhimmanci, wala Allah za a ce ai yana da damuwa malam, yana da raɗaɗi. Eh, shi ne ka yi ƙoƙari ka yi rayuwarka da mutumin da ke da ra'ayi da kai, da mutumin da ke buƙatuwa da kai, ga mutumin da yake ganin akwai hikima a tattare da kai, ga mutumin da yake ganin akwai value tattare da kai. Amma ka ce dole sai ka nemi alaƙa da mutumin da bai buƙata alaƙa da kai, baka da, you don't have anything to offer, bai ganin, yana ganin baka da wani abu da kai zaka amfane shi da shi. Don haka ka san kun san mutane a yanzu, if you don't have anything to offer, then they don't need you. Idan ba abin da suke gani za su tsotsa daga gare ka, ko za su fa'idantu da shi daga gare ka, ko abin da za ka kare musu, to kusa za su kasance ba su da buƙatuwa da kai. To a irin wannan ka yi sauri, akwai wasu na ce suna neman ka, akwai wasu na ce suna buƙatuwa da kai. Kar ka kutsa, Matsawa kanka a inda baka da kima. Wataƙila ka ce to ɗan wurin nan da nake ɗan abu, duk da haka ina ɗan lasa ko kaɗan ne, kuma yana yiwa in na bani ina za ka je, bar wurin ka je ka ga in ba Allah bai taimake ka ba. Bar wurin da kyakkyawan niyyar cewa ka tafi zuwa ga Ubangiji ne, kana neman taimakon Allah ne, kana neman yadda Allah ne, ka dogara ga Allah ne, wallahi sai ka haɗu da cin nasara. Mu mun gani ne, da a ce abin babu dalili, ba aya ba hadisi, wallahi sai mu ce in mujarrabin ne, mu mun gani ne. Mun gani ne. Fatawakkal ala Allah in kunta aqilan fayatika bil arzaqi min haythu la tadri wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isa maka. Kace la haula wala quwwata illa billah, Allah zai tsaya maka. Amma mutuwar zuciyar da kuke fama da shi, da yanke tsammani daga rahama Ubangiji, da ganin cewa no way for you illa wannan wurin, shi yasa kuka kasance da kuke ciki. Na da fatar waɗannan ƙa'idoji guda uku za su ƙara ankarar da ni kaina da ku kanku masu kallo da sauraro, ku yi mana addu'a. Assalamu alaika ya Rasulallah.